Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna Asabar 18 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. A darasinmu na tafsiri muna cikin Suratul An'am, kuma wannan shine zama na 18 kenan, kuma wannan shine na hatima a wannan shekarar insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan ayar da aka ja, faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wa iz qala Ibrahimu li abihi azara atattakhizu asnaman aliha. A mun yi tafsiri akan ta, mun yi bayani. Saboda haka sai muka yi magana akan cewar matsalar azara ɗin nan tana daga cikin matsaloli da wasu makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam suke fakewa a wannan zamani, dan su suna sha'awar duk wani abu na naƙasu a ce sun yi ƙoƙari sun raƙo shi wa janabi mai girma, janabi mai tsarki, janabin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka kalman abu muka ce a Larabci tana zuwa da ma'anar ammu, wato ɗan uwan uba kenan. Qur'ani kuma ya nuna mana haka: am kuntum shuhada id hadara Yaqub al-maut id qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa. Saboda haka ubangijinka, ubangijin aba'ika, Ibrahima kakansa ne ko, wa Isma'ila dan uwan mahaifinsa ne, wa Ishaqa shine babansa ya haife shi. Saboda haka kaga kenan Qur'ani, Annabi Yaqubu, ƴaƴan Annabi Yaqubu sun faɗi cewar Annabi Isma'ilu baba ne ga babansu Annabi Yaqubu, tare cewa kuma Annabi Ishaqu ne ya haife shi, shi Annabi Isma'ilu wan mahaifinsu ne, amma an amfani da kalman abu. To kenan kalman abu ta zamo wato mushtarak lafzi ne a Larabci, tana ɗaukan ma'anar baba wanda ya haife ka, tana ɗaukan ma'anar kuma ɗan uwan uba. Kuma ko a Hausa haka muke, in ka ji ka ce baba wane, to ba babanka mahaifinka ba ne. Baba wane, baba wane, to ba uba mahaifi ba. To irin wannan ƙadiyyar an daɗe ana ikaranta. Da haka sai aka tambayi Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu anhu. Tambayan nan da aka yi Shehu Tijjani akan wannan matsalar, Shehu Alharazimi ne almajirinsa Barrada, shi ne ya tambaye shi a kanta, ya ce wa sa'altuhu radiyallahu anhu, na tambayi Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, hal fi ajdadihi alayhi salatu wassalamu man laysa bi mu'minin? Shin a kakanni na shugaba sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ba mumini ba? Kama yufahamu min juhali ba'd ahli siyar, kamar yadda ake fahimtar hakan daga jahilan malaman si wasu masana ma'abuta sira, min jalbihim li kathratil akhbari, saboda yawan jaye-jayensu da kwashe-kwashensu na labarai, sahihatan aw ghayra sahiha, labaran nan wasu ingantattu, wasu ba su inganta ba. Tambayar da aka yi Shehu Tijjani kenan. Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawli, sai Shehu Tijjani ya ba da amsa da faɗin sa, ya ce ilam, ka sani kai Ali Harazimi, anna ajdadahu alayhi salatu wassalam, kakannin shugaba alayhi salatu wassalam, kulluhum mu'minuna, dukkaninsu mu'minai ne, min abihi alayhi salam, Tun daga kan Sayyidina Abdullahi, amincin Allah ya tabbata gare shi, ila Sayyidina Adamu alaihi salam, har zuwa kan Annabi Adamu alaihi salam, dukkaninsu mu'minai ne. Shehu Tijjani ya gama ba da amsa, dama abin da aka tambaye shi kenan, sai ya shiru, amsa ta fita. Faƙala lahu sa'il, mai tambaya sai ce, to shikenan, idan haka ne ka ce tun daga kan Sayyidina Abdullahi har kan Sayyidina Adamu alaihi salam duk mu'minai ne, to idan lamari ya zama haka, ma ma'ana qaulihi ta'ala, me ma'anar faɗin Allah ta'ala da ya ce wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara? Wannan ayar da Malam Mu'azu ya ja, me zaka ce? Gashi dai Qur'ani ya ce ka ambaci ya Rasulullahi sai lokacin da Annabi Ibrahim ya ce da abihi Azara. To ya za da wannan? Kuma an san Annabi Ibrahim yana cikin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in dai ya zamo Annabi Ibrahim yana cikin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sannan yadda ake faɗa a ce Azara shine mahaifin Annabi Ibrahim, to ya za a haɗa wannan amsar da ka bayar, Shehu Tijani, da kuma wannan ayar? Dan ka gane 'yan gabansa ba 'yan amshin shata ba ne, malamai ne masana ilimi, ta yadda idan an yi tambayar kuma inda wata fuska wanda ta saba da amsar da shi Shehu Tijjani ya bayar radiyallahu anhu, za su yi magana su ce to ya za a yi da magana kaza? Kuma shi kuma da ke malami ne, shikenan zai ce musu to abu kaza da kuka tambaya ga amsa, ga amsa. To yanzu mu ji nan, ka ce babu wanda ba mumini ba, to nan ya za a yi da wannan aya? Fa ajaba bi qaulihi, Shehu Tijjani sai ya ba da amsa da faɗin sa, ya ce inna Azara, Azara wannan da ka ji an faɗa, huwa ammuhu, baffan Annabi Ibrahim ne, ba mahaifinsa ne da ya haife shi ba. Sai ce walau kana abuhu asliyan, ai da mahaifin Annabi Ibrahim ne na asali wanda ya haife shi, ma zakara Azara ba'da abihi, Allah ba zai faɗa Azara bayan ba, ba buƙata. Kawai in qala Ibrahimu li abihi atattakizu asnaman aliha, ba buƙatar a kawo suna. Amma tun da ya kawo suna, Allah yana so ka tantance ba fa babansa da ya haife shi ba mahaifi, a'a, dan uwan mahaifinsa mai suna Azara. Sai ce ma zakara Azara ba adabi yakfihi al-abu, kawai da ya ce iz qala Ibrahim li abihi ba zai faɗi komai ba. Sai ya ce wa yadullu ala haza, amma abin da yake shaida akan abin da na faɗa, istighfaruhu liwalidayhi fi akhir umrihi ba'da ma akhbarahu Allah annahu tabarra'a min abihi bi qawlihi falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Yace abin da zai nuna maka cewa Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim ba ne shine istighfarin da muka ji Annabi Ibrahim alaihi salam yana yi a ƙarshen rayuwarsa, bayan Allah ta'ala ya gaya mana cewa falan ma ta bayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, yayin da ya bayyana ga Annabi Ibrahim cewa Azaru makiyin Allah ne, sai yayi bara'a da shi. To kuma wa fi akhir umuri, Shehu Tijani da ce sai muka ji Annabi Ibrahim a ƙarshen rayuwarsa ƙala yana cewa rabbana gfirli wali walidayya walil mu'minina, ya Ubangiji kai gafara gare ni, kai gafara ga mahaifana. Nan sai ce walidu, ba abu ba, ba wali abawaya ba, wali walidayya, dan ita wannan kalmar ta walidu ba a amfani da ita ligairil abi a Larabci, sai mahaifinka da ya yi mubasharan haihuwarka za ake amfani da ita a Larabci. Saboda haka sai ya amfani da ita dan ka gane can ba dan me kuma zai bara'a da shi kuma a ƙarshen rayuwa ya zo yana nema magabara. Kuma abin da zai tabbatar ma a ƙarshen rayuwa ne shine sai da ya haifi Annabi Isma'ilu, ya haifi Annabi Ishaqu, sannan yayi wannan addu'a: alhamdulillahi allazi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi lasami'ud du'a, ko rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya. Ya shaida cewa 'ya'yan nan sai da na tsufa na same su, wa habali alal kibari, bayan na girma. Kuma Qur'ani ya gaya mana matarsa da za ta haifi Annabi Ishaqu ita kanta ta yi shaida cewa ita tsohuwa ce. Qalat ya wailata a alidu wa ana ajuzu wa hadha ba'ali shaykha, na haihu ga ni tsohuwa, mijina tsoho. Kaga sai bayan, amma shi ku Azara tun lokacin ana farkon annabta ana fara kira ya fuskanci ba zai yi imani ba, ya bara'a daga gare shi. Nan kuma gashi ne mahaifansa addu'a. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce Lau kaga yana addu'a, law kana abuhu ma tabarra'a min, da mahaifinsa ne ba zai bara'a ba dan shi mumini ne. Sai Shehu Tijani ya ce barkaci wa fi aini tahqiqi, a cikin wato matafiya ta matabbata ilimi, annallaha, haƙiƙa Ubangiji, qaddasal anbiya alaihimus salatu wassalam, Allah ya tsarkake annabawa gaba ɗayansu, ma a kharaja nabiyyan min nudufatin munajjasatin bil kufri. Allah bai taba fitar da wani annabi daga ruwan halitta da aka kwaba shi da najasar kafiri ba, Allah bai taba haka ba. Wa fil hadisi, ya ce ya zo a hadisi, ya qulu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yazalillahu yanquluni min al aslabi dahirati ila al arhami zakiyati. Allah bai gushe ba yana cirata daga tsatso na maza tsarkaka zuwa mahaifa ta mata tsarkaka, tun daga Annabi Adamu zuwa Sayyidina Abdullahi da Sayyida Amina. Shehu Tijjani ce wa fil hadithil akhari, a ɗaya hadisin, qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'istu min khairi quruni bani adama qarnan fa qarnan, an aiko ni daga mafi alhairin karnoni na ɗan adam zamani bayan zamani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lam taftariq shu'batani, tun da ake lungu biyu bai taba tsagewa ba, illa kuntu fi khairihima, face na kasance cikin mafi alhairinsu. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fidda cikin Kitabul Munaqib, babu sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun da nake, in dai aka taho sai gida ya rabu gida biyu, a gidan nan gawa ne gawa ne, to Allah sai ya duba waye ya fi alhairi a cikinsu, to ta nan haske na zai biyu. Haka manzo Allah ya faɗa, hadisi ingantacce. Shehu Tijjani malami ne, duk wata gaba da wani munafiki zai shigo da ita a cikin nasabar manzo Allah sai da ya toshe ta. Sai ya ce duk da na kawo hadisin nan, wala Allah man yaqulu, za a iya samun wani ya ce innal khairiyyata fihim ma kufrihim. Dan an ce mafi alhairin su, ai za a iya samun alheri a cikin kafiri ko bima tanalun nas min alkhairi was-sakha'i was-safhi wat-tajawuzi wa makarimil akhlaqi, da abin da shi kafiri zai iya samuwa daga gare shi, ya zama kafiri ka same shi yana da kyauta. Ai ba sharaɗi ba ne a ce dole wanda zai kyauta dole sai mumini. Kakan iya samun kafiri mai kyauta, kakan iya samun kafiri mai yafiya, kakan iya samun kafiri mai kyawawan ɗabi'u, gaskiya, amana, cika alkawari, duk ana samu. Ya ce Shehu Tijjani ce wani munkirin ya iya cewa dan manzo Allah ya ce fi khairi ma, ai ana samun kafiri da alheri, ai ba wai lalle wai sai musulunci ba. Wa hadhihi tujadu fi shakhs al-kafir billahi ta'ala, waɗannan kyawawan ɗabi'un na alheri ana iya samun su a wanda yake kafiri. Shehu Tijjani ce in ka gaya mana haka muna da amsa akan nasabar shugaba sallallahu alaihi wasallam tsarkinta. Sai ce in ka ce mana haka kuluna, mu kuma sai mu ce innal khairiyyata fihim hiya khairiyatul imani. Wannan khairiyar da manzo Allah ya faɗa ya ce sai na kasance a cikin mafi alkhairin su, alhairi ne na imani. Idh lam yakun asrun min ahadi adama ila asrihi sallallahu alaihi wasallam ma khalat fihi dunya yawman wahidan min zuhuril awliya fil ard. Domin tun daga Annabi Adamu alaihi salam har zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taba zuwa a ce yau duniya gaba ɗaya kowa mutumin banza ne a duniya ba, ba a taba haka ba. Ba a taba haka ba. Sai ka samu duk lalacewar zamani akwai mutanen Allah mumine waliyai bayin Allah. Yadfa'u Allahu bihimul bala'a an ahli al-ard, wanda da sababin su Allah yake ija bala'i ga ma'abota duniya. Wannan ku hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Ibnu Kasir ya kashi ƙarƙashin walaula daqullahi nasa ba'dahum bi ba'd la fasadatil ard, ya kawo waɗannan hadisan waɗanda Allah yana da wasu bayi waɗanda Allah yake ija musiba da bala'i albarkacin su akan ahlul ard. To Shehu Tijani ce in dai duniya za ta zamo ba ta rabo da waliyai, to wa khairiyatul kafiri alal mu'mini mustahilatun shar'an. To ku a ce yau ga wali kuma kafiri ya fi wali, wannan a shari'a ya kori, ba zai taɓa yiwuwa ba. Tunda annabi ya ce in dai an dare biyu, To zan zama cikin wanda ya fi alhairi. To kai kuma zai ka ce mana ai alherin ana samu a gurin kafiri, yana da kyauta, yana da alkawari, yana da kaza. To duk kyautarsa, kowace irin kyauta yake, in dai da mumini ba yadda za a yi kafiri ya fi mumini. To in dai ku haka ne, annabi ya ce ni inda ya fi alhairi nake biyowa. To kaga ko duk zamani nasabar manzo Allah tana cikin masu sujjada. An fahimta? Sai ce fadalla khabaruhu sallallahu alaihi wasallam ala anna kulla abin min aba'ihi sallallahu alaihi afdalu min awliya'i asri. Wannan hadisin ingantacce na manzo Allah sallallahu sai ya gwada mana cewar duk wani mahaifi daga cikin nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi duk wani waliyi na zamaninsa, ma adan nubuwa, in dai ba annabi ba. Akan iya samu a zamani ga annabi, amma kuma hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya jikin annabi, yana jikin wani bawan Allah. Misali, ai nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bata biyo ta annabi Isa ba ko? To a zamaninsa akwai wanda hasken manzo Allah yake tare da shi sallallahu alaihi, kuma kaga annabi Isa gaba da shi yake. An fahimta? Amma in dai kai waliyi ne ba annabi ba, to ka yi haƙuri, wanda nasabar manzo Allah ta biyo ta kansa a zamanin ya fi kowane waliyi. Sai ce fadalla annahum mu'minuna bi qawlihi, sai nuni cewar dukkanin su mu'minai da faɗin sa bu'istu min khairi quruni bani adama qarnan fa qarnan zuwa ƙarshen hadisin. Shehu Tijani ce kulna, muka ce wa haka za jami'un nabiyina, haka duk annabawa, ma akhraja Allahu nabiyyan min nutfatin munajjasatin bil kufri qatl. Allah bai taɓa fitar da annabi daga ruwan halitta da aka kwaba shi da najasar kafiri ba. Me yasa? Yace li annal kafira najisun, kafiri najasa ne, li qauli ta'ala, dan faɗin Allah ta'ala ne ce innamal mushrikuna najisun, kafirai mushrikai najasa ne a cikin surat. Wa qala ta'ala, a wata ayar Allah ta'ala ya ce inna sharrad dawabi inda Allahi allazina kafaru. Ha da Allah, ina hankalin mu yake? Mafi sharrin masu dindike a ban ƙasa a gurin Allah, Allah ya ce wanda suka yi kafirci. Dan dabba ne kai mara hankali, kuma sai ka ce nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta biyo ta cikin wanda Allah ya kira su haka. Wa qala ta'ala, a wani gurin Allah ta ce innal ladzina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina, ko har zuwa ƙarshe ce ulaika hum sharrul bariya. Kuma da ke mahaukaci ne kai, sai khairul bariya ya fito ta cikin sharrul bariya. Shehu Tijani ce dalla haza annal khairiyata fil imani faqat, wannan alhairin da aka faɗa a cikin imani ne kawai, wala khairiyata fil kufri, ba wani khairiya cikin kafirci ga imani. Fa hasala lana min hadhihi al adillati, sai ya tabbata gare mu a cikin wannan dalilan da muka kawo alqadu, mu yanke bi anna aba'ahu alayhi salatu wassalam kulluhum mu'minuna, wato nasabar manzo Allah sallam dukkanin su mu'minai ne. Yace wa amma ma zikira fi azara, abin da aka faɗa cikin azara, innahu laysa min ajdadi kama ta kaddama, ba cikin nasabar manzo Allah kamar yadda ya gabata. Wa salana min hadal bahsi, ya tabbata gare mu daga wannan bahasi da muka ba da, shi ya ce sihatul qadi ko sihatul qadi annahu lam yaqa fi sulbi kafirin sallallahu alaihi wasallam qaddu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba zama cikin tsatsan kafiri ba tun da ake millabin Adamu alaihi salam, tun daga annabi Adamu ila wujudihi sallallahu alaihi wasallam, zuwa samuwar sallallahu alaihi wasallam. Wa dalla aidan, waɗannan dalilan dai sun ƙara nuna mana ala anna kulla abin min aba'i sallallahu alaihi wasallam afdalu min awliya asri, duk wani daga cikin nasabar manzo Allah ya fi daga cikin waliyan zamaninsa alaihi salatu wasallam, min adama ila wujudi zati sharibati, tun daga annabi Adam zuwa samuwar zatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maɗaukaki, duna gairihi min al-anbiya, amma ba shawaran annabawa ba. Wa ammal anbiya wa alaihi salatu wassalam, amma annabawa alaihi salatu, falam yakun hadha illa fi abaihim al-mubashirin lahu. Annabawa shawaran kawai an zaɓi mahaifansu ne da suka yi mubashara haihuwarsu, amma shugaba sallallahu alaihi wasallam shi nasabarsa ce gaba ɗaya Allah ya tsarkake ta. Wa annahu lam yakun kafiran fihim, babu kafiri a cikin su gaba ɗaya. Intaha, zancen ya tiki. Amsar da Shehu Tijani ya bayar kenan radiyallahu anhu akan wannan ayar ta wa id qala Ibrahimu li abihi azara, da hujjojin da kai baka isa ka ture su ba. Idan kuma ka dage cewar sai ka liƙo wa nasabar manzo Allah sallallahu azara, to mun tabbatar kai maƙiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu kokwanton cikin nuna ka cikin maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan kai kana ƙoƙarin ka shigo da tawaya ne cikin janabi mai girma, cikin janabi maɗaukaki.
Saboda haka wannan shine abin da Maulan Shehu Tijani ya tattauna a wannan ayar, kuma sai ya zame mana wato miskul kitab, wato abin da za mu cika karatun namu da shi na bana insha Allah, saboda dare ya tafi. Gashi kuma Allah ya azurta mu da babban bako, wato Sayyidi Sheikh Abdul Fatih Thani At-Tijani. Allah ya mana musadafa, zai yi tafiya zuwa umra ziyara Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan tun ranar Alhamis. Saboda haka Allah ya kawo daidai daga tafiyar, sai kuma ikon Allah ya zamana da shi za mu yi wato khatama ta wannan karatu. Saboda haka a taƙaice darussan da muka ɗauka daga faro karatu zuwa yau, mun ƙarasa Suratul Ma'ida ƙarshenta, kuma muka shigo Suratul An'am, wanda mun ji abubuwa da dama da dama da dama. Abinda kuma muke so shine yan uwa, a amfanin ilimi aiki da shi, shine amfanin ilimi aiki da shi. A muna kuka na abubuwa da dama, koke-koken da muke a yanzu mu a wannan society namu, babu abin da yake damun mu yanzu irin lalacewan tarbiyya. Shi muke kuka da ita. Don sai di kafin azumin nan, dab da azumin nan, an ɗan yi fama da harkoki na daba da sare-sare da abubuwa dai marasa daɗi. Wannan kusan babu abin da muke kuka da shi kamansa. To abin da muke daɗa jaddada wa iyaye, a haƙƙinsu ne su kula da tarbiyyan 'ya'yansu, haƙƙinsu ne su kula da tarbiyyan 'ya'yansu. Kuma sannan kakka ɗauka cewar shi tarbiyya ta 'ya'ya wai ganin dama ne, ko ka yi ko kakka yi, ba haka ba ne. Idan ka je lahira ko ka je lafiya ƙalau, idan 'ya'yanka ba su je lafiya ƙalau ba, za a tsaya a bincika. Adalci yake a kiyama. Allah zai bincika, shin a lalacewar da suka yi za su tafi wuta akwai sa hannunka a ciki? Idan akwai sa hannunka, wallahi azum in kwana sallah kake sai ka tafi wuta tare da su. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Babu cikin waɗanda suke wato kira akan cewar muna gudun haihuwa da irin yadda masu gudun haihuwa irin wanda suke na 'yan boko da na turawa, babu cikin wannan. Mun san akwai tahdidul usra, akwai tanzimul usra. Tahdidul usra shi musulunci ya haramta. Tanzimul usra ko musulunci wannan bai hana ba idan aka samu ittifaki tsakanin miji da mata, wato tsarin iyali da kuma ƙayyade iyali. Musulunci ya hana ƙayyade iyali, amma ko musulunci bai hana tsara iyali ba. So ka tsara iyali. Sannan in dai mutum zai dinga haifo mana 'yan daba irin waɗanda za su yi abin da aka yi a Ɗorayi, to kakka haifo su waɗannan. Eh, kakka haifo su. Kai ya fiye ma alheri, mu ma ya fiye mana alheri. Saboda me? Bayan sun addabi mutane, kuma dama shugaba tuni ya nuni alaihi salatu wassalam, wato in kuna so ku zauna lafiya, to ku tsaya ku tabbatar a aure a samu kafa'a mala, a samu kafa'a, tsara ba ƙwarya ta bi ƙwarya, ba ƙwarya ta bi ƙwarya da ma'anar yare ba, da ma'anar addini. Ƙwarya ta bi ƙwarya da ma'anar yare, wannan musulunci haramun ne. Shine ka ce mai kuɗi ya auri mai kuɗi, talaka ya auri talaka, wannan haramun ne a musulunci. Kafa'a wato ƙwarya ta bi ƙwarya wanda shari'a ta tsara, wato mace ta auri mai addini da ɗabi'u, kai ma ka nemi mai addini ka aura. Wannan shine ƙwarya ta bi ƙwarya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli waliyai na mata, iyayen mata kenan, sai ya musu wata magana mai tsada, sai ya ce: idza khadaba ilaikum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawwijuhu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Sai ce idan wanda kuka yadda da addininsa, kuka yadda da ɗabi'unsa ya nemi auren ku, ku aura masa. Ya ce in kuka ƙi ya nema kuka hana shi, to fitina za ta faru a ban ƙasa da fasadi babba. Abinda zai biyo ba, wani ɗan iska ne zai zo ya auri ƴar taku. Baya sallah, bai damu da sallah akan lokaci ba, bai damu da kaza ba. Abinda aka duba kawai, yana da rumfa a kantin Kwari, yana da mota, yana da jari, Kuma yana da gida na wannan aka duba, amma yaya tsakaninsa da iyayensa, yana wa uwarsa biyayya, yana wa ubansa biyayya, ya tsakaninsa da unguwa, yaya fitowa limaminsu na asuba, ana ganin sa yana fitowa sallar asuba, duk ba a bincike wannan ba. Abin da aka bincika kawai yana da rumfa a Kantin Kwari. To za ku ga rumfa a Kantin Kwari kuwa. Shine illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Da an tashi shi ba tsaranta ba ne, kuma shi jijiya dafi ne, al'iku da sasu. Da haka idan aka haɗa auren, ita dai ko mahaddaciyar Alƙur'ani ce, na farko sai ta rasa ƙur'anin, ta zama mai ibada mai sallah, saboda zama da maɗaukin kanwa shi yake kafarin kai. Duk sai ya susuta ta, sai ya susuta maka yar, ka yi mata tarbiyya addini da waye da komai, sai ta zama shi, ita wa ibadar sai ta daina yi, sai komai sai ya lalace mata. Sannan za a zamo an haifo ɗa, na farko dai shi bai sanya ake zamantakewar aure ba, wataƙila bai iya wankan janaba. Shari'a hatta tsarin yadda za a kwanta da iyali, abin da ake yi na neman kariya da shedan, shari'a ta koya, bai sani ba. Saboda haka duk aka je aka yi kwamatala, ɗan nan an yi tarayya da shedan wajen samar da shi. To ɗa za a haifo rabi bil adama rabi shedani. To ba dole a ga bala'i ba ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da ɗayan ku zai tara da iyalinsa zai ce Allahumma jannibna shaytana, bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Yace da za a azurta su da samun rabo a wannan kwanciya, to in aka samu ɗan nan shaytan bai da dama a kansa. Kaga wata garkuwa daga shaytan. To amma bai iya ba, bai sani ba, bai je makaranta ba, kuma an ɗau an bashi. To abin da za a haifa kenan. To kaga fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Yanzu wanda yake kidnapping din mutane, ɗa ne haihuwarsa akai, aure akai aka haife shi. Yanzu shi ɗin nan ba barazana ne ga gidansu ba, ba barazana ne ga unguwarsu kaɗai ba. Wataƙila inda barazana ne ga gidansu sai a ce to ai su suka jiyo. To ko in unguwarsu ce sai a ce to ai unguwarsu suka jiyo, su suka sa masa ido. Ba barazana ne ga state ɗinsu ba, barazana ce ga ƙasarsu. Mun dawo daga tafiya da Sayyidi Abul Fati, wata doguwar tafiya, wani gari suna ta kiran Sayyidi Maulidi, dan Allah a zo garin na, a zo garin na, amma ba samu Sayyidi ba. Me yasa? Saboda irin waɗannan 'ya'yan da aka haifa barazana ne ga ƙasa gaba ɗaya. Kai yanzu ba za ka yanzu ko me za a yi ma Nazifa, ai ba zai je Zamfara ba. Ka gani? To me ya faru? Irin waɗannan 'ya'yan ne aka haifa ɗaiɗaiwa suka zamo fitinatun fil ardi, suka zamo fasadin kabir. Magana shugaba ba ta tashi. In ya faɗa, in ka bi abin da ya ce ka bi, za ka ga daidai. In kuma ya ce kakka bi, ka yi abin da ya ce za ka gani, ba za ka fasa gani ba, saboda shine as-sadiqul masduq.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka muna kira ga guraren da hakan bai je ba, mu yi ƙoƙari mu tashi harkar daban nan. Mu yi ƙoƙari, abin da za mu yi na farko shine ka tabbatar ɗanka yana zuwa sallah. Alal aƙalli ka yi ƙoƙari ko da salloli guda biyu, asuba da isha, ka tabbatar ɗanka yana yi a jami'i. Shi yasa sufaye suka tsara mana wazifa da shauran ɗariƙu, ko ne suke da zikiri magariba da isha ɗin nan, a zauna a yi magariba, a yi abin nan, a yi isha. Alherin da yake cin haka ba ɗan kaɗan ba ne. A samu asuba, shauran sallolin suna da sauƙi in aka samu waɗannan za su yi sauƙi. Shi kuma Allah in ka ɗau hurumin sa ɗanka ya sallah, to in Allah da shauran zai maka. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, ce wala zikrullahi akbar. Manzo Allah sai aka zo aka masa wane yana aikata abu kaza, yana aikata abu kaza, yana aikata, ya ce ba na gan shi yana sallah da mu ba. Aka ce eh yana sallah ya Rasulullah, da shi ake sallah. Yace satan hahu salatu. Ba abin da ba zan ma faɗa ba, zan ce ko tun da yana sallah da mu, sallar za ta hana shi. Ashe sallah maganin tarbiyya ce. To amma kullum ina faɗa, mu a society mu iyaye sun fi damuwa da ɗansu ya tara suma fiye da damuwar da suke da ɗansu bai yi sallah ba.
Abin da yasa suka damu ɗansu ya yi suma tsibiri tsibiri, saboda za a dinga zagaya a unguwa ana zagin uban, ɗan wajen wane ne, ɗan wajen wane ne, wannan yake gudu ka a zagar. Amma can Allah ya zarge shi ba komai, bai sa ɗansa ya yi sallah ba, ba matsala tunda Allah ne. Amma nan al'umma su na fi tsoro akan Allah, da haka su ne zan damu ɗan ya aski amma ban damu ba. To ka ƙaryar kaɗan nan ya bi ka, kuma wataran sai ka tsinci kanka a bayan kanta kan a madadinsa, a madadin ɗan. Kai baka taɓa cin shaida, baka taɓa zuwa ba, a taɓa kiran ka shaida ba, amma ta dalilin ɗanka sai ka kwana a bayan sal, ya je ya ɗauko wata rigimar tun a duniya. Ita ma gwamnati ta ce tun da ya gudu kai ta sani. To gwamnati ma ta yi maka haka, balle kuma Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ko da yaushe ni abin da nafi wato matsawa a kai kenan, mu kula da tarbiyyar yara ta hanyar ba su sallah. Kuma a daina barwa iyaye ma. Ta ya uwa mace za ta iya tarbiyyar 'ya'ya namiji? Ita tana gida, kai kawai ka tafi ka barta da su, fita za ta tana yawo tana gun su. Tarbiyyar ɗa namiji ta uba namiji ce. Iyaye mata bayan da za su iya da maza, in sun iya da mata suna tare da su, ba za su iya da maza ba. Ai duk yadda za a yi kafin a zo a ce wai a kawo rubutu, a kawo menene, yana shaye-shaye so ake a daina kaza kaza, duk wannan kan aje nan kai ne za ɗa laƙuƙu aka baka shi. Shi yasa ko da yaushe malamin Malam Zubairu yake faɗa hadisin da manzala sai ce, Malam Zubairu yana yawan faɗa ce in ka ga ya ɗa ya lalace, iyayensa ne suka fara lalacewa. Yace Annabi sai ya ce kullu mauludin yuladu alal fitrati fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Sai ya ce to ai ko in dai aw yuhawwidanihi aw yunassir aw to ko aw yufassiqanihi ma zai shiga. An fahimta? To in dai iyaye sun mai da ɗansu ba Yahudi, sun mai da shi ba majusi, sun mai da shi ba nasari, to ko za su mai da shi fasiki ma. So da haka iyaye mu tsaya mu san amanar da Allah ya ba mu, mu tarbiya. Ɗa kadara ne, billahi azim. In ka bar ɗa mai tarbiya wanda za ka mutu ka bar shi, al'umma ta alfahari da shi, ya yi maka addu'a, ya tuna da kai, ya raya ka, alheri ka bawa kanka. Sai ka je ka tadda alheri a kiyama. Kullun alhairai suna zuwan maka, kullun alhairai suna zuwan maka. So da haka wannan kusan shine nasihar da za mu yi ta wannan shekarar. Abubuwa da dama ga sai dai Abul Fati na san akwai abubuwa da muke ciki duniyar musulunci gaba ɗaya. To insha Allah Tabaraka wa ta'ala sai dai zai shiga wannan fagen da kuma abin da ya dace a tattauna da yan uwa. Ga manya-manyan baƙi mun yi, yan uwa abokan da'awa, ina kallon Sayyidi Malam Shamunu, ga liman Sayyidi Malam Ibrahim Aisami, ga shi, ga kuma shi ma ɗaya ɗan uwan nawa abokin da'awa, shi ma al'imam Sayyidi Bashir, ɗan babban malaminmu Sheikh Muhammad Nur Arzai kenan. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah duka ya saka da alkhairi, Allah kuma ya maimaita mana. Na'am, ga Sayyidi Ahmad Balarabi ba, Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka na'am, Sayyidi Malam Biyu, na'am, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Da dukkan bakinmu da muke tare da su muna godiya, sannan muna miƙa godiya ga dukkan waɗanda suka ba mu haɗin kai wajen gudanar da wannan zama kusan kwana 19, tun daga kan shi jagoran namu gaba ɗaya, Khalifa Malam Shitu Ahmad, muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, ya ja mana kwanansa, da kuma shi babban yayan namu Malam Nazibi, da dukkan 'yan uwana ga sunan tare duk ake suke ba da gudunmawa, da dukkan mahalarta da suke zuwa su halarta, da makota na gurin duka da suke ba mu haɗin kai, da kuma kwamitin masallaci su ma wannan masallacin nan da su ma suke ba mu dukkan gudunmawa wanda karatun nan da sufiƙun masallacin nan ake yi. Muna duka godiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi, Allah kuma ya maimaita mana. Sannan nan muna godiya ta musamman ga Sayyidi Abdul Fati, yau ya tafiya ta kilomitas da yawa amma kuma bai gaji ba, ga azumi a baki, kuma ya ce lallai lallai sai ya zo ya bakunce mu a wannan guri. Muna godiya, muna godiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. Saboda haka sai a gaisa da yan uwa kuma a yi mana nasiha. A mai da yayi
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه.
صلى الله عليه وسلم. آمين.
صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, manya-manyan malamai, musamman shi ɗan uwana Sheikh Abbas Sadauki, wanda yake gabatar da tafsiri a wannan babban guri mai albarka, wanda gurin gashi mutanen da suke ganin sa kamar iyanin, amma guri ne kuma da duniya gaba ɗaya ake kallonsa. Allah kaɗai ya san albarkar da Allah ya yi wa wannan gurin. Waɗansu ma ba su taɓa takowa ƙasar nan ba, amma kuma suna kallon nan gurin saboda albarka da sauƙin rayuwa da Allah ya samar mana na social media, da kuma irin abin da ake tsayawa a bayar na ilimi, da yadda ake tsefe matsaloli yadda ya kamata. Alhamdulillahi, ga babban wanmu Sheikh Muhammad Nazifi da sauran malamai, musamman shi Alaramma. Kullum tafsirin baya shige ni. In na dawo gida bayan an gama asham, abin da nake fara kunnawa kenan in bibiya har a gama tare da ni. To, mun ji abubuwa na ƙaruwa ƙwarai da gaske. Ga sauran malamai wanda duk Abbas yanzu ya kira sunansu, ɗan uwa ne malamai a fagen da'awa. Alhamdulillah, musamman matsalar da na zo yau, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi da ni za a rufe ta, wanda ta shafi janabi na iyayen shugaba alaihi salatu wassalam, wanda alhamdulillah inda ba don wani irin zamani ba, wannan matsala ce da wato tauna ta a irin garin Kano ma sai mutum ya sha mamaki. Wannan misali irin wannan matsalolin na batun iyayen manzan Allah, an ce an yi su a gurare irin mu Bauchi, ba za a yi mamaki ba. An yi su a wani gurare daban, ba za a yi mamaki ba. Amma a garin Kano, to mun ji ana irin wannan magana a garin Kano, mu da muke nesa sai mamaki ya dinga kama mu. Gurin da ake ganin sanan ne almamba'us safi, ta yanda soyayyar manzan Allah take bubbuga. Duk wani wanda aka ce maka malami ne a arewacin ƙasar nan, kai har da ma yankin Afirka, ɗaiɗaikun malamai ne za ka samu waɗanda ilminsu bai da salsala wanda can ɗinsa zai tike zuwa Kano gaba ɗaya. Alkhairi yana nan a tare a cikin wannan gari ba kaɗan ba. Alhamdulillah, Sheikh Abbas, Allah ya saka da alkhairi.
Amin sayyidi.
Zan ɗora magana na a taƙaice akan maganar Sheikh Abbas da abubuwa guda biyu zuwa uku. Abu na farko, akan lamarin nan da ya shafi na iyayen ma'aiki, an dai ji jawabin da Maulan mu Shehu Tijjani ya bayar.
Radiyallahu anhu.
Amsa tsefaffen amsa a ilmance, yadda Shehu Tijjani ya magana da ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah Sannan kuma da wato abin da Allah ya bashi na istinbadin abin da za a iya cirowa daga abin da aka fahimto da ayoyin da hadisan, wanda duk wanda yake da gardama yanzu, duk wanda zaka zo ka ajiye mai jawabin nan na Shehu Tijjani, sai dai mukabara da mu'anada, ya ce maka a ban yadda ba, ko ya ta kwane kwane.
sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai kuwa.
Amma in ilimi zai bi, kuma inda ganin girman manzo Allah a zuciyarsa, to shikenan ya waraka, ya waraka, ba a bukatan komai. Yana da kyau yan uwa a fahimci wani matsala janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu hankalin nan ne fa ba dan kawai mu dinga cewa muna da hankali ba. Kawai ka tashi, kar ka zaman to kaman dabba, ulaika kal an'ami bal hum adall. Hankalin nan shi yake gano maka waɗansu abubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kewaye shi da abubuwa. Allah ya kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mata. Allah ya ce wa matan manzan Allah: ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaitu. Ya ku matan manzan Allah, ba daidai kuke da sauran mateku ba.
Da gaske.
Allah ya fifita matan manzan Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta annabi da ƴaƴa da jikoki. Allah ya ce wa manzan Allah: inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa alal baiti wa yutahhirakum tatheera. Allah yana son ya kawar da kazanta daga dangin annabi da zuriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kewaye manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarihum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fit tawrat Wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shatahu fa'azarahu fastaghlaza fastawi ala suqihi yu'jibu zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar, har zuwa ƙarshe.
An
Sahabban annabi, Allah a cikin sahabban da ya zaɓa wa manzo Allah sai ya zaɓa masa waɗansu waɗanda suke sun rufe ƙofa gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
An ce maka irin sayyidina Abubakar, an ce maka irin sayyidina Umaru, an ce maka irin sayyidina Usman, an ce maka irin Sayyidina Ali, waɗannan dukkan su surukan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah saboda sayyidina Abubakar ya kusance shi, aka ce wa sayyidina Abubakar rana bata fito ta fada akan wani mutum da yake da fifiko sama da sayyidina Abubakar ba.
Ƙwarai.
Sayyidina Umaru saboda ya kusanci annabi, da yana bautar Lata da Uzza, amma da ya shafi annabi sai ya zamanto ma salaka fajjan illa wa salaka shaytanu fajjan ghaira fajji. In ya bi nan shaydan sai dai yayi nan, ba sa iya hada hanya saboda ya raba annabi.
Subhanallah. Subhanallah.
Sayyidina Usmanu shine saboda ya rabi annabi, annabi ya ce masa ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm, Allahumma inni amsaytu radiyan an Usmana.
Ƙwarai.
Allah na yarda da sayyidina Usmanu, duk abin da yau ba zai cutar da shi ba. Ka kaddara sayyidina Usmanu zai bauta Lata da Uzza a ranar, ba abin da zai same shi saboda an riga an masa tambari.
Subhanallah.
Shine sayyidina Ali saboda sinwin annabi ne, kanin annabi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kuntu maulahu fa haza aliyun maulahu. Wanda ni ya yadda ni shugabansa ne, sayyidina Ali shugabansa ne. Manzo Allah ya ce masa la yuhibbu illa mu'minun wa la yubghiduhu illa munafiqun.
Mu'minun illa
Ba mai son sa sai mumini, ba mai kin sa sai munafiki. Wannan duka albarkan sun raɓa annabi. Ya zama na cewa sayyidina Abubakar yassa tana auren sayyidina Rasulullahi, sayyidina Umaru yassa tana auren sayyidina Rasulullahi, sayyidina Ali yana auren bada'atul rasuli sayyidatuna Fatima alaihi salam.
Alaihi salam.
Duk wannan albarka. Sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana ce musu radiyallahu anhum wa radu an.
Anhu.
Allah ya yadda da su, sun yadda da Allah. Muƙamin da in ka je aljanna, bayan ka shiga aljanna akwai babban muƙami da kowa yake nema, wa ridwanun min Allah akbar.
Baru.
To su sahabban annabi tun a duniya aka ce radiyallahu anhum wa radu an.
Tun a duniya.
Muƙamin da za mu samu a aljanna su a duniya an ba su. Duka wannan albarkan sun raɓa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A lura da kyau wannan lissafin da nake yi. Gari Allah tabaraka wa ta'ala ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin garin, saboda girman garin Allah yake rantsuwa saboda annabi ya fito daga garin. La uqsimu bi hadhal baladi wa anta hillun bi hadhal baladi. Saboda annabi Muhammad yana garin. A lura da kyau, al'umman manzon Allah mu da ba mu rayu da annabi ba, mu ba sahabban annabi ba, amma albarkan mun yi imani da annabi, mun ce mun bi shi. Allah ya ce mana kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nas, ku ne mafi alkhairin duk halitta, babu irin mu. Saboda me? Saboda Allah ya fitar da mu don mu amfani mutane, albarkan annabi Muhammad Tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqaluhu.
Sallallahu alaihi wasallam. Law kana wahid min ummati khairul khalqi zaka maqam.
To ku lura yan uwa, matan annabi sun raɓe shi suka yi albarka, ‘ya'yan annabi sun raɓi annabi suka yi albarka, sahabban annabi sun raɓi annabi suka yi albarka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato gari ya raɓi manzan Allah, Madina da annabi aka birne ce almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamuna.
Law kanu ya'lamun.
Sannan ga Makka, duk waɗannan albarka mu muka yi albarka saboda sunanmu al'umman manzan Allah To kai amfani da number 6 ɗinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na Amina wata 9 ta yi dakon annabi a cikinta. Ta biyu wata 9 tana dakon manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Abdullahi daga tsatsansa annabi yana gadon bayansa. Duk wannan abun komai ya raɓi manzan Allah ya yi albarka. Iyayen annabi wanda suka haifi annabi, inda za ka yi amfani da hankalin da Allah ya baka, inda ba birkin mashin za ka ɗauka ka sa a ƙwaƙwalwanka ba, ai ba sai an ce maka ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su iyayen annabi ai ballantana ne, in ji Bahaushe. A to wani ma ya rawa ballantana ɗan makaɗi. Mu ma muka yi albarka mun raɓa annabi, ballantana iyayen da suka haife shi.
Shi ne fa.
Kar a dinga yi wa mutane wasa da imani. Kai wasan jifa amma kar a jefi ido. Annabi shine idon zuciyanka. Kuma in mutum zai yi amfani da hankalinsa, a hadisi dai manzo Allah ya ce zan je kiyama, har ya ce shafa'ati li ahlil kaba'ir min ummati, ceto na na ajiye ta ne dan masu manya-manyan laifuffuka ranar kiyama.
Alayhi salatu wassalam.
Daga cikin laifi mafi girma shine shirka, yana daga cikin alkaba'ir.
To a kaddara yanda su suke faɗa haka iyayen annabi suke, sai ya ce ya ajiye cetonsa don masu manya-manyan laifi. Yanzu sai a je lahira, annabi sai ya ce wane zo, wane zo, kai zo, ke zo, wane zo, duka sai su tafi aljanna. Yana kallon Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina. Yanzu kana ganin annabi za a shiga yanda ya faɗa hadisin Bukhari, manzo Allah ya ce zan shiga cikin wuta sai na ga wanda a cikin zuciyarsa akwai ƙwayan zarra ta imani, zan ce Allah ya bani ikon fitar da shi. A lokacin da manzo Allah ya shiga cikin wuta zai fito da wanda zuciyarsa akwai ƙwayan zarra ta imani, yana kallon mahaifinsa Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina, duk ya ba su. Jama'a, ina imanin mu yake ne? Akan annabi ake magana, ba akan wani ba. In dai annabi zai koya mana ga Ikrima dan Abu Jahal da ya musulunta, manzo Allah ya ce ga Ikrima atakum musliman fala tasubbu abahu.
Subhanallah.
Ya zo muku yana musulmi, kar ku zagi baban shi. To menene ribarka? Yau ya kamata musulmai a kaddara, hasha wa kalla, a ce maganan nan haka take. In kana jin kunyar manzon Allah ana faɗa kuka ya kai tai. Wannan abu ne da mutum zai yi ta kuka har ila yawmil qiyamati. Dan kai ka kwatanta, an ce babanka da mamanka ne suke wuta, me za ka yi? Dariya za ka dinga yi? Bayan da za ka yi. To yan uwa, a daina wa mutane wasa da imani akan lamarin annabi. Wannan kadiyar da aka tattauna kadiya ce mutum a ja baki a yi shiru, a ja baki a yi shiru. A lahira ma'auni ɗaya ne wallahi. Na rantsi da Allah, sallarka ba za ta yi maka amfani ba in ba annabi.
Da gaske.
Azuminka wallahi kishin banza ne in ba annabi. Kar ka je wa Allah da wani abu ba annabi ba. La yudkhilu ahadan minkum amaluhu aljanna.
Sosai.
Wala ana illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi. Ba wanda aikinsa zai sa shi aljanna. Annabi saboda tawadu sai ya ce ko da ni, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. To me rahama?
Shine.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Alaihi salatu wassalam.
Ba na sai an lulluɓe ka da ni. Kar a yi wasa da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar a yi wasa da annabi, a riƙe annabi ƙwarai da gaske. Magana ta biyu a gurguje da Sheikh Abbas yayi, maganan tarbiyya. Wannan abin yana da muhimmanci. Kun ga Sheikh Abbas ya jawo mana hankulan mu, ya jawo kaza. To amma irin garin Kano, ina son gaya wa mutane ta wani manzuri na daban. Idan kana buƙata wato gyara tarbiyya, an ce da tsohuwar zuma ake magani. Me yasa wannan abubuwan da muke gani baya faruwa da iyayenmu da kakanninmu, wanda idan lokacin da za su tafi wazifa za su riƙe iyayenmu, za su riƙe mu, mu kanmu za mu je wajen wazifa. In yan uwanmu ƙadirawa ne, za a riƙe su su tafi gurin hadara ko gurin amfasu. Ka taɓa ganin wanda yake yana wazifa ko yana zikirin amfasu ya zo kuma yana riƙe wuka yana soke mutane? To daga nan za ka gane ɗan adam abu biyu ne yi shi. Ɗan adam abu biyu ne yi shi, aljism war ruh, jiki da ruhi. Shi yayi ɗan adam. Jikin kan nan yana buƙatan abinci, shine abin da zaka bashi ka ci, ka ci tuwo, ka ci shinkafa, ka sha ruwa, ka yi kaza, da haka zai rayu. To ruhi shi kuma ba wannan ruwa wannan abincin yake buƙata.
Ƙwarai kuwa.
Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wannan abin da ake ce maka bid'a ɗin nan, ana ganin ka kamar mahaukaci, ana ce maka mahaukaci, ya zama ne yanzu musamman yan uwanmu matasa an daina, sai ka ga mutum baya wazifan ma, ya dan je sai dai ya sa shaddan sa ya fito, kila dan ya ado da carbi. Ba batun ado ba ne wannan abin da kake ganin sa kaman kauyanci, sai ka koma kansa, da shi zuciyarka za ta saitu, da shi zuciyarka za ta saitu. Dama hanya haka take. Wai sufaye suna cewa majaninu illa anna sirra jununihim azizun ala abwabihi yasjudu al-aqlu. Yace ana ce mana mahaukata, sai dai haukan namu babba ne mai girma, saboda amma kuma ku sani irin haukan namu hankali ma in ya zo gaban haukan mu sujada yake. Saboda me? To da wannan zikirin a shagalta da Allah, a ba wa ruhi abincinsa. Li kulli shay'in siqalatun wa siqalatul qalbi dhikrullah. Kowane abu yana da magogi. Riganka za ka wanke ta da omo, ka sa ayon ka goge ta, haƙorinka za ka sa makilin ka goge shi, kanka za ka sa kum ka taje shi. Komai yana da abin da yake goge shi yayi fes. Annabi ya ce abin da yake goge zuciya zikirullahi, zikirin Allah. Sai sa annabi tare da irin kadarinsa da girmansa, amma annabi ya ce ba, Nana Aisha ta ce ba a taɓa ganin annabi ba kullum sai yana zikiri. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera.
Ƙwarai.
Zikirin nan ku yi ta yi, ko kana kasuwa kai, ko kana kan shadda kai ta yi, An shigo wani irin zamani, ka shigo kai tai. Sheikh Nasiru Kabara yana da wasu baiti, yana cewa bikallahu shughuli la bi ghayrika ainahu wa ma ana fil ahwali an anta ghafil, in ishtaghalu bi an ilahi fa innani la mushtaghilun billahi wal ghayru shaghil, wa ma ana hammazun wala bi namimatin ila an-nasi masha'un wala ana wadun, uqayyidu af'ali bi qur'ani rabbina wa sunnati maulana 'alaiha uhawil.
Allah. Allahu akbar.
Wannan shine tafiya na bayin Allah. Zikirin nan da ake ganin ka, in za a yi wazifa a zo a yi da kai, in za musamman zikirin juma'a za a yi, kama hannun yaranka ku zo ku zauna ana yi, su da kansu za ka ga tasiri. Ko yaro baya magana, zauna da shi wajen la ilaha illallah, kaga in bai yi rangaji ba, saboda shaidan baya zama a gurin. Ana la ilaha illallah nan sai kaga yana haka la ilaha, kuma in ya koma gida gobe sai yayi, sai kaga shi kadai yana haka la ilaha illallah. Amma kaje kana sa masa Indiyan Hausa da meye, gobe shi ma gan shi ya ɗauko wuka shi kadai yana haka haka.
Gaskiya
ne. A daban anguwa wani iri.
Gaskiya ne.
Wajibi ne yan uwa, wajibi ne a duba wannan lamari, a duba tarbiyyan yara yadda shi Abbas ya faɗa, musamman sallah. Wallahi kar a yi wasa da sallah yan uwa, kar a yi wasa da sallah. Ba wani abu da yake sarayarwa da ɗan adam sallah.
Ƙwarai kuwa.
In dai hankalinka na jikinka, ko motsi ba ka iya yi, shari'a ba ta ɗauke maka sallah ba. Kuma annabi ya faɗa, innal ahda alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Bambancin mu da kafirai sallah ne, wanda ya barta ya zama kafiri. Haka nassin yake, ba wani canji. Ka baka sallah sunanka kafiri kawai. Don haka ya kamata mutane a dawo da hankali jiki, a duba waɗannan al'amura, batun tarbiyyar nan, batun lamari na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a raya yara da zukatan annabi. Za ku dinga lura cewa kuna ka ɗauki wannan experiment ɗin ka gwada yaron da ya tashi a zawiya da yaron da ya tashi a sabon anguwa GRA. Aka gwada sosai za ka gani. Yaron da ya tashi a zawiya in ya zo shine zaka ji kawai yana tafiya la ilaha illallah alayhi salatu llahi summa salam, shi abin da ya tashi kenan. Amma wanda ya tashi a wani guri, in ba wai ya ga ana yi a gidan ba, an ya ci kwansa da indomin sa, an buɗe mai Arewa 24, waƙoƙin Arewa 24 zai maka. Waƙoƙin Arewa in ji kamala ya ce ana tafiya zaka ga yara in suna tafiya, da zaka ga yara yana tafiya yana an haifi annabi a Rabiul Awwal, an yi kaza an yi kaza, ya ce amma yanzu kuma ya ka ji yana yaki abin yabo na, yana tafiya shi kaɗai.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Yana waƙa. Amana ce babba, amana ce babba. Ba abin da ya kamata mu riƙe irin annabi.
Sallallahu alaihi.
Nasiha ta ƙarshe a gurguje, kun ga yau kaman wasa muna 17 ko?
18.
18. To za a shiga goman ƙarshe. An ce wa in ji Bahaushe ya ce goma na farko na marmari ko goma na tsakiya na wuya, goma na ɗokin sallah. To ana samun iskali musamman a wajen 'yan uwanmu matasa. Za ka ga farkon azumi mutum ya dage, sallan asuba za a yi da shi, salloli za a yi da shi, ga ibada, ga karatun Qur'ani, ga zikiri, amma daga Ramadanan ya ja irin haka kuma sai ka ga himma ta yi nauyi. To kar a wannan goman da za a shiga din, a cikinsa ne ake zage dantse, in ji annabi.
Sosai. Sallallahu alaihi wasallam.
Nana Aisha ta ce a cikinsa manzo Allah yake zage dantse.
Zaro.
Duk himmar da kai a farko, to yanzu ne ake bukatan za ka yi himma ka ninka salloli, kar a yi babu kai, duka salloli biyar ɗin in ka samu hali ka yi su cikin jam'i. Bayan ka samu kuma ya zama na karatun Qur'ani ko da yaushe. Sannan kuma a yawaita sadaka da duk abin da Allah ya baka. Karka raina, karka raina ko dabino na ₦100 ne, saya ka ba wa al'umman annabi su sha ruwa. Karka raina, karka raina. Shi Allah a wajensa babu babba babu ƙarami. Abin da ya yadda da shi shine babba. To in ya zama na ƙaramin da ka bayar din Allah ya karɓa, sai ya zama shine babba. Wani kuma in Allah in zai ba da cikin Kano da dukiyar Kantin Kwari da waye ya hada, in Allah bai karɓa ba sunan abun abun banza. To kar a raina abin da ake da shi. Annabi yana cewa fa yadawul qalil khairun min al hirman. A tsaya a wannan goman a yi ta neman Lailatul Qadr, musamman Lailatul Qadr a neme ta cikin wutaran kwanaki. A neme ta cikin tun daga kan an ce 21, kaga wuturi ne, 23 wuturi ne, 25 haka, 27, 29 a waɗannan lokutan. Amma karka ce sai a iya kwanakin za ka yi ibada. Ka yi goman daren gaba ɗaya ka cinye su cikin ibadu, cikin roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu taya ƙasashenmu Ƙasar mu Najeriya mu taya ta addu'a.
Sosai.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Barkan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ba wa shugabannin mu tausayi. Allah ya sa tausayin mu a zukatansu.
Amin.
Allah ya gyara mana su.
Amin.
Allah ya gyara mana su.
Amin.
Albarkan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ga ƙasan Iran yanda ake ta wannan yaƙe-yaƙe, muna roƙon Allah, Allah ya kai mata ɗoki.
Amin.
Allah ya kai mata tallafi.
Amin.
Allah ya bata sa'a.
Amin.
Yanda ake son a ga ta ruguje, Allah kar ya nuna musu wannan abu. Domin idan Iran ta ruguje yanzu a duk Middle East din an lura ƙarfin abubuwan me ya rage ne mana, me ya rage mana Middle, ita ce mai ɗan ƙwarin.
Ita ce.
Ita ce mai ɗan ƙwarin, sai Turkiya, sai ka ce kuma sai Saudiya, sauransu. Amma kaga ƙasan Iraki da ƙarfinta tun lokacin Saddam an rusa ta, muna gani a idonmu. Ƙasan Siriya da ƙarfinta an rusa ta yanzu. Ƙasan Libya an rusa ta. Babban burinsu shine ya zama na cewa Isra'il a Middle East, a Sharqul Awsat, ita ce take da ƙarfin faɗa, sai ta mamaye ta. Kuma suna da ambition. Babban burinsu suna cewa akwai Greater Israel. Za a fara yin ta tun daga Nil ilal Furat, duka gaba ɗaya su mamaye wannan gurin. A cikin ambition ɗinsu har Madinan manzon Allah sai sun ƙwace.
Kwarai kuwa.
Har Ka'aba sai sun ƙwace, suna ɗauka nasu. So da ka yan uwa mu taya, idan Iran ta faɗi yanzu, definitely ka sa a ranka kawai ƙasan ɗayan biyu za ta biyo, ko su kai wa Saudiya su mamaye ta, ko su kai wa Turkiya, ko su kai wa Pakistan, ko su kai wa Misra. Dole a haka za a yi musu ɗauki ɗaya ɗaya. To dama Annabi ya faɗa yawan sufan mu a musulmai haka za mu zuwa ƙarshen zamani, za mu zamanto gusa'un ka gusa isail, muna da yawa amma yawa kamar yawan karmami, ba mu da wani amfani. Duk ƙasashen musulmai yanzu ba wata ƙasa ɗaya da ta tsaya tare da Iran ɗin. To da haka yan uwa, kuma haka muna ta samun wasu musulmai suna a yan Shi'a, yan kaza, yan kaza. Na ga wani ɗazu wani profesa ya ce ikon Allah, yan Shi'a ya zagi sahabi, kace masa eh wannan a gama da shi, shi kuma wannan yana Allah uku, kai shi kuma kana bayansa. Kaga hankali ya kamata mu dawo da hankalin mu jikin mu, ba ce mun damu kowa da irin aqidansa. Kullu fali amala ala shakilati. Mu ba ma zagin sabban Annabi ba, kuma mu yadda da zagin sabban Annabi ba. Amma kai ka san dai akwai wanda ya fi kusa da kai. Naka shine naka. Ba yadda za a yi ɗauko wani daga Isra'ila yana nan yayi kitso, yana zuwa haidul mabaka, yana gura kansa a jikin gini, yana tsinewa Annabi Isa, yana tsinewa Annabi Muhammadu da sauran annabawa, kuma ka ɗauko shi ka haɗa shi da irin waɗannan. Musulmai mu dawo da hankalin mu jikin mu. Ya Ubangiji muna roƙonka Allah ka yi mana tallafi.
Amin.
Allah ka yi mana ɗoki.
Amin.
Barkan wannan zama da aka yi, Allah ya biya wa kowa buƙata.
Amin.
Garin Kano Allah ya ƙara mata albarka.
Amin.
Dama burika fi Kano madal anami. Kano garin albarka ne. So da yawa wanda yake matalauci in ya shigo sai Allah ya azarta shi.
Allah akbar.
Wanda yake jahili in ya zo sai Allah ya sanar da shi. Wanda yake bai da shi in ya zo sai ya zama mawadaci. Garinku tana da albarka, Allah ya ƙara mata albarka.
Amin.
Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Allah ya karɓi dukkan ibadunmu.
Amin.
Ayi mun afuwa alal idala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sheikh Sani Khalifa a ƙarshe.
Yawa sai a jawabi da muke yan uwa da kuma addu'a na ƙarshe batun Sheikh Sani Khalifa Zaria, wanda muna roƙo Allah tabaraka ta'ala ya yi masa mafita.
Zaria. Amin.
Allah ya yi masa mafita.
Amin.
Allah ya masa mafita. Su gwamnati da kuke gani, kamar yadda wasu suke zato suke tunanin za a fito a ce a yi kaza a yi faɗa a ba haka ba ne. Su ƙarfin su ƙarfin Allah ne. Eh, ba wanda yake ja da su in dai gwamnati, in ba gwamnati wacce tafi gwamnati ƙarfi ba, wata gwamnati da tafi ta ƙarfi ba iya yadda ita.
Subhanallah.
Ba iya yadda ita. Sai sa idan an zo kullum abin da mu muke roƙo Allah ya sa tausayi a zuciyarsu, Allah kuma ya ganar da su abin da suke yi ɗin nan na riƙe wannan bawan Allah zalunci ne. Ba dalili a ce wani an zo ana maganan duk maganan wai miliyan 2, ga wanda suke cin biliyoyin kuɗi an ƙyale su Suna yawo kuma a ƙasan da jiniya, amma shi miliyan 2 a riƙe shi saboda wani dalili.
Suna yawo.
Sannan kuma a zo ana ta maganan a cewan wai ya ci an ce ya yi juyin mulki, a list ɗin da aka fitar na wanda suka yi juyin mulki ba sunansa.
Ba shi. Babu.
To me hikimar riƙe shi? Kuma har yanzu ba a fito da shi an gan shi yana raye baya raye, iyalansa an irin waɗannan abubuwan. Mulki ne na ɗan lokaci. In ba kuna ganin ba yanda za a yi da ku, addu'a gaskiya ce.
Wallahi tallahi.
Kuma muna da ita, kuma tana kamawa in an yi. Kuma kun san amfanin ta. Ɗan siyasa nan da kake gani sun fi kowa sanin amfanin addu'a.
Sosai Sosai.
So mu muna kai kukanmu ga Allah, amma na farko ba da mugunyan addu'a ba, Allah ya gyara ku. Amma in ba za ku gyaru ba, to Allah ya bi mana haƙƙin mu, Allah kuma ya mana maganin ku, albarkan manzo Allah. Shi kuma Sheikh Sani Khalifa muna roƙon Allah, Allah ya masa mafita.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ya masa mafita.
Amin.
Allah ya kare mu. Wannan shi ake kira tsautsayi a rayuwa kenan.
Abinda baka taɓa zato ba, kawai shikenan sai ya faɗo maka. To yan uwa, Allah ya tsare mu da su'ul aqdari, mummunan kaddara.
Amin.
Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Duk wanda yake cikin kunci, Allah ya masa mafita.
Amin.
Wanda yake da buƙata, Allah ya biya masa.
Amin.
Wanda yake cikin damuwa, Allah ya yayi masa.
Amin.
Wanda suke da marasa lafiya a gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Mu da muke da lafiya, Allah ya inganta mana.
Amin.
Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sayyidi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ga su Sayyidi Imam Mahi, shi ma ya zo cikin, ya zauna kaman wani abun nan. Su ma sun bakunce mu daga Bacirawa, duk abokan da'awa ne. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya. So da haka lokacin namu dama 11 ne muke so a tashi, muna da minti 6 da ya rage. Za a faɗi sallah ko?
Na'am.
Sallar daren yau.
Eh, a zaman ka, ai za ta zo, a zauna, ai zai zo. A zauna. Daren 19.
Daren 19.
Na bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sallah ta daren yau raka'a takwas, sallama huɗu. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, tabbat yada abi lahabin uku, qul huwallahu ahadun uku. Idan an idar za a karanta ya maliku 100. Sallah raka'a takwas, sallama huɗu. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, tabbat yada abi lahabin uku, qul huwallahu ahadun uku. Idan an idar za a karanta ya maliku 100. Alhamdulillah, da datar da mu, Allah maimaita mana.
Amin. Na'am.
Shikenan.
Shikenan.
Sai addu'a. To ce addu'a. She mahi wani ayi addu'a.
To ba buɗe she sai su cika, sai di buɗe addu'a.
Ayi addu'a.
Sai salati wa Annabi
Sallallahu alaihi wasallam.